Alimun bima kanu yakzibun. Haka nan akwai azaba mai raɗaɗi a gare su saboda abin da suka zama suna yi na ƙarya. A wata ƙira'ar yukadzibuna, na ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma na ƙarya da su suke kirkira wa Allah. Na.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
Na'am.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake ce mana ku tsaya ku ji su kuma siffar yadda munafikai suke a cikin Alƙur'ani. Yace wa idza qila lahum, idan aka faɗa musu aka ce musu la tufsidu fil ard, kar ku yi barna a bayan ƙasa, kamar an tada su suna aikata wani aiki na rashin daidai, ana so a yi musu wa'azi kenan. Aka ce ku daina barna a duniyar nan ta Allah, ba ya yi ta ne dan a yi barna ba. Qalu, abin da su suke faɗa, inna ma nahnu muslihuna, mun fa gyara muke yi. Duk lokacin da ka zo ka tarar da su suna wani aikin asha, suna yin wani mummunan alkaba'i, idan kai ƙoƙarin su bari, to sai su mai da abin kamar ma gyara suke yi, ta yadda idan ka matsa sai sun bari, sai su nuna cewa kai kana so ka hana su aikin alkhairi. Sai Allah ya ce ala, ku saurara, innahum humul mufsiduna, su din fa su ne mabarnata. A cikin Alqur'ani Allah ya rada musu suna mabarnata ne su, amma sai dai fa walakin la yash'uruna, su ba su da sanin haka, su ba su san Allah ya musu wannan kyakkyawan sanin da har zai gane me suke nufi ba. A wani lokacin har za ka samu al'ummar da suke zaune da su, su ma suna gane su da wannan sifa tasu, amma ba su sani ba, sai su ci gaba da aiwatar da abin da suke yi. Na.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستعزع بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Na. Ubangiji subhanahu wata'ala yake ƙara faɗan sifar su ta gaba, su ainihin wato munafukai. Yace wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu. Idan aka ce musu ku yi imani kamar yadda mutanen da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi imani, abin da ke fita daga bakin su shine qalu, sai su ce anu'minu kama amana sufaha, yanzu mu mun yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Su suna ga wai waɗannan mutanen da suke tare da manzon Allah tsabar wawanci ne sa su suka yi imani, ba wai dan suna da wayo da hikimar da za su gane abin da ya kamata su yarda da shi ko wanda ba su yarda da shi ba. Ƙalu, abin da suke faɗa a nu'minu, kamar ta'ajjub ne suke yi, tambaya ce, istifhami ne amma na mamaki. Yanzu ka kalle mu ka ce mu ne za ma mu yi imani kamar yadda waɗannan wawaye suka yi imani? To sai Allah ya mayar musu da magana nan, ya ce ala, ku saurara, innahum humus sufaha, lallai su din su ne wawaye. Wa'annan da suke gani da suke tare da manzon Allah, sahabban nan mutanen kirki ne, ba wawaye ba ne ba. Innahum humus sufaha, su din su ne wawaye, walakin la ya'lamuna, amma sai da ba su san su wawaye ba ne. Ka san aka ce wai jahili wanda yake la yadari wala yadari annahu la yadari, shi bai sani ba bai kuma san bai sani ba, ya kuwa ala sha'ani. Yanzu ko mahaukaci ne wanda ya samu matsala, yana da ciwon hauka, idan har ya yadda ba shi da lafiya, to za ku samu sauƙin yi mai magani, saboda a lokacin ya yadda yana da matsala, da kanshi ma zai ce da Allah a kai ni gurin magani. Ko bai faɗa ba, idan aka ce wani ta so a kai ka gurin magani, zai ce to mu je, saboda me? Ya yadda yana da matsala ta rashin lafiya. Amma mahaukacin da yake ganin kai ne mahaukaci, kai ka raina mai hankali ne, shi yanzu dai hankalinsa za ka ce mai mahaukaci, shi za ka yi wa magani ma, ai yana ga kai ne ma ya kamata a yi maka magani. To idan ka zo za ka yi mai maganin, za ku yi ta kokawa da shi ne kawai, saboda gani yake ai kai raina shi kai, yanzu dai hankalinsa a ce wai shi ba ma shi da hankali har sai an je an mai magani. Yanzu ko mara lafiya ne idan kuna da shi, in ya yarda ba shi da lafiya, kuka ce a kai shi hospital, a tashi a je asibiti, da kanshi zai tashi a tafi. Amma wanda yake ganin shi fa lafiyar shi kalau, to duk maganin da ka bashi in yana jin nauyin ka ne sai ya faki da ka ya watsar, nan ba zai sha ba, saboda bai yarda yana da matsala ba. To nan abin da suke gani, Da manzon Allah su ne wawaye, alhalin Allah ya ce su din su ne wawaye. Wanda wannan ɗabi'ar mutanen da ba sa son wa'azi ce, ɗabi'ar kafirai ne. Ko a zamanin Annabi Salih, lokacin da ya je yake musu wa'azi, abin da suke faɗa mai: wa ma naraka tabaka illa alladhina hum araziluna badi ra'ayi wa ma nara lakum alaina min fadl bal nadhunnukum kazibin. Suka ce mu ba mu ganin waɗanda suka bi ka a matsayin komai face kaskantattu ne, waɗanda ba su da komai, ba su da kyan gani, kai hasali ma 'yan ƙauye ne, dube suka ga ƙauyawa ne. Wa ma nara lakum alaina min fadl, suka ce mu ba mu ga wani fifiko ba, ka ce a zo a bi Allah, to waɗanda suka bi ka suka bi Allah, mu ba mu ga abin da suka fi mu ba. Har akwai waɗanda suke gaya wa manzon Allah wannan abin, su ma abin da suke gaya mai: ayyul fariqain khairun maqaman wa ahsanu nadiya. Su wane ne tsakanin mu da ku din, su wane ne suka fi mukamai? Muna da mukamai a gwamnati, muna da kuɗi, muna da sarauta, ko kuma kuna nan ba ku da komai. Wa ahsanu nadiya, gurin zama ma majalisa, idan aka je majalisa suwa tafi kyau, tafi kyan gani. Wa kama halakna qablahum min qarn. Sai Allah yake faɗa musu, ka faɗa musu akwai waɗanda sun fi su, amma yanzu ko labarin su babu, an shafe su, an kai matsayin da ko ɗuriyar su ba a ji. Hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikiza? Ka taba jin motsin ɗaya ko ɗuriyar wani? A ce ga wani ba'a ne lokacin da aka zo halakar da su, shi gudun tsiya ne da shi ya gudu, ba a samu an halakar da shi ba, ko wani ba samu ba ka taba ji ba. To wannan ɗabi'ar su ce. Sai Allah yake ce musu su ne wawaye, amma fa ba su da sani. Har a gaba yake cewa wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Idan suka haɗu da waɗanda suka yi imani, saboda sun raina kowa, suna ganin su suna da wayo, sai su ce musu ai mu mun yi imani. Qalu amanna, sai su ce a wajen manzon Allah ba, ai mu ma mun yarda, mu ma mun je, ai muna tare da ku 100%. Waɗanda kuke ganin mu can da su nan kawai dai muna zama da su ne, amma ku ɗin nan ku muka yarda da ku. To ka ji matsalar munafiki kenan, abin da zai fito ya nuna maka daban, abin da yake cikin zuciyarsa shi kuma daban. To a nan gizo ke saka. Idan mutum ya zama duk harkar da za ku yi da shi a duniya ba za ta yi maka daɗi ba, in ya zama abin da zai faɗa ma daban, ya kuluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, abin da suke faɗan nan a baki daban, abin da ke zuci kuma daban. Amma wai za ka lau ila shayatinihim, idan suka koma ga shaydanunsu sai su ce musu qalu inna ma'akum, lallai mu muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un, mu muna musu shekiyanci ne, izgili kawai muke musu. A'a, rabu da su, dan kun gama da su dazu, ai mun je ji ne kawai, mun je kaza ne kawai, kare musu kallo muke, su suna ga su wani abu ne, amma mu ɗin nan ai muna nan a tare da ku mutu raba. Qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Kar ka ji an ce ila shayatinihim ka ce to ai shaytanu sai aljanu, a cikin mutane ba shaytanu, saboda haka ina suke zuwa kenan? A'a, a cikin mutane akwai shaytanu, haka a cikin aljanu ma akwai shaytanu. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din Zukhruf al-qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wa ma yaftarun. A cikin mutane akwai shaytanu, haka a cikin aljanu ma akwai shaytanu. Sai aka ƙara kawo mushakala a nan wurin. Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah ke mayar musu da izgilinsu, izgilanci da shakiyancin da suke yi, Allah na mayar musu da abinsu. Wa yamudduhum, sannan yana musu ƙari, fi tughyanihim, a cikin shishigin su, ya'mahun, suna ta dimuwa, zukatansu sun makance. Akwai al'amahu a larabci, sannan akwai al'amu. Wato kamar idan aka ce al'amahu shine makanta ta zuci, shi idan aka ce a'a ma shi kuma shine makaho wanda idansa baya gani. Ka samu wani gashi makaho ne, amma yana da ilimi ko na addini ko ilimin zamani na boko, wanda zai iya yin bayanin wani abu tare da cewa baya gani. Wani kuma za ka samu ga idanun biyu suna kallo, amma zuciyar ta makance, duk yadda kake so ya fahimci wani abu ba zai fahimta ba. To su suna cikin wannan yanayin ne na al'amahu, zukatan sun riga sun makance. Shi yasa Allah yana ƙara musu zurfi a cikin shishigin su. Su duk inda suka je ba su da gurin da ya wuce ya za su wuce gona da iri, sai sun ƙetare iyaka. To wannan yana daga cikin wato sharrin munafukai ko siffar munafukai da Allah yake ta lissafowa a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda siffofinsu suna da yawa. Mu je aya ta gaba, Allah rahma.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Na'am.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Na Allah sai yake fara su waɗannan mai suka yi, ula'ika alladhi nashtarawu dalalata bil huda, su ne waɗanda suka sai bata da shari'a. Kamar kai ne yanzu misali kana da gidanka mai kyau, sai ka ɗauka sai ka kai, sai aka baka ɗakin da aka yi shi da zunnu, aka yi shi kamar da langa-langa, sai aka baka kace kai ka ba da wannan gidan a baka wannan. Ai kai da kanka ka san ka faɗo. Kana da wani jaki ɗan ƙarami ko kana da dokinka lafiyayye ƙato ko raƙumi, sai ka ɗauka sai ka kai, sai aka baka alade, sai aka ce kai ka fi son wannan alade, saboda haka za ka karɓe shi ka tafi, wannan raƙumi kuma gashi nan a ɗauka. Ai ko ba a ce ba komai ba, ya kamata ka ji a ranka cewa ka faɗi. To sai Allah yake faɗa ulaika alladhina ishtaraw dalalata bil huda, su ne waɗanda suka sai ɓata amma fa da shari'a suka siya. Maimakon ya zama da ɓata za su siya, sai suka ɗauki shari'a can tagariya sai suka bayar. Wannan yana nuna maka da sun yi imani, daga baya sai suka yadda imanin suka ɗauki kafirci kenan. Shine ulaika alladhi nashtaraw dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Allah ya ce amma fa sai dai kasuwancin nasu bai yi riba ba. Duk wanda ya ba da raƙumi aka bashi alade, dan Allah ya ci riba? Ai shi da kanshi ba sai an ce mai wani ka faɗi ba, ya kamata da kanshi ya gane kai wannan harka ba riba. To shi yasa sai Allah ya faɗa ya ce ulaika alladhina ishtaraw dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum, wannan kasuwanci nasu kwata kwata bai riba ba, wa ma kanu muhtadin, sannan kuma ba su zama shiryayyu ba. Sai Allah ya ce kai dakata ma ka ji misalin su, saboda ba wanda ya san ɗan adam kamar Allah, saboda shi ya halicci abinsa. Ko kai da ka haifi ɗa kana ganin cewar ba wanda ya san ɗan nan irin sanin da kai kai mai, ko zuwa yana gaya maka wani abu da kake ganin zai maka hikima ko zai maka wayo, mamaki ba za ka je ka ce wai wane ba ni na haife ka ba, yaushe aka haife ka nan da safe ko da rana ne ko da yamma, ka zo nan ka yi kaza, a yi maka wayo da alewa, a kai ka ƙofar gida a ce ma kaza, in babanka zai fita ka ce baba siyo min jirgi, ya ce to ina zuwa zan dawo maka da shi, shi ke a yi maka wayo. Ko na roba aka siyo gani kake kamar za ka iya shiga ciki, saboda me? A wannan lokacin ba ka da wayo. Shi din na shi yasa ko me za ka yi, duk yadda kake ganin kamar ya tsufa, ai shi mutumin da ne ba dan zamani ba ne, yana kallon ka ne kawai. Za ka zo ka yi abu tun daga tafiyar ka zai gane wani ina zai je. Shi yasa yana kallon ka in ya ce daga ina kake, ko ka ce a daga wani guri kaza nake, zai ce faɗi gaskiya dai, saboda shi bai ga alamun daga can kake ba, kamar daga wani wurin kake daban kenan. To shi yasa shi ma Allah saboda shi ya halicci munafikai, ya san sirrinsu gaba da baya, sai ya ce tsaya ka ji misalin su. Sai ya ce mathaluhum kamathalil ladzi istawqada naran falamma. Shi yasa da ya tashi kawo misali, sai da ya kawo abin da ake cewa tashbihun tamthili, ya kawo wata hujjabai abubuwa na misalansu daban-daban daban ya jera maka yadda za ka fahimce su da kyau. Sai ya ce to su misalinsu kamar wanda ya hura wuta ne, kama thalin lazi istawqada naran, kamar wanda ya hura wuta, falamma adaa'at ma hawlahu, lokacin da wutar ta haska dukkanin abin da ke gefenta ko abin da ke gefensa shi wanda ya hura wutar. Istawqada a nan ai ma'anar auqada, yana da ma'anar auqada a nan. Lokacin da ta haska, zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da hasken su, wa tarakahum, sannan ya ba su fi zulumatin, a cikin dubbai, duhun da ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, la yubsiru, da ba su gani. To a nan gurin zaka ga Allah ne ya ce falamma aba, nan gurin ya ce kamathalil ladzi istawqada nar, kamar wanda ya hura wuta. So ita wuta tana ɗauke da abu biyu, wato al-ishraq wal ihraq. Na farko za ka samu wuta tana ɗauke da zafi, sannan tana ɗauke da haske. Ba zai yiwu ka ga wuta da iya zafi ba haske ba, ya zama kawai idan ka taɓa ta ne za ka ji zafi amma ba haske. Ba kuma za ka ga wuta ta asali da ake hura ta, an hura ta ga haske amma kuma ba zafi, idan ka taɓa ba za ka ji zafi ba. To shi Allah da ya tashi bayan ya ce sun hura wutar, sai ya ɗauke iya hasken, ma'ana ya bar zafin kenan. Za su tafi da wannan zafin har zuwa ranar kiyama. Bai ce zahaba Allahu bi dawihim ba, sai ya ce bi nurihim, hasken ya ɗauke ba zafin ba. Wa tarakahum, sai ya ba su fi zulumatin, a cikin dufai, la yubsiruna, ba su gani. Kai Allah sai ya kara a gaba sai ya ce summun, ai kurame ne ba gaba ɗayan su, bukumun, sannan bebaye ne, umyun, Allah ya ce makafi ne, fahum la yarji'una, sannan ba su juyowa.
Nan guri idan aka ce sum, jam'i ne na asam. A larabci idan aka ce asam, kurma kenan. Idan ka ce sumun kuma, kurame da yawa. Bukumun shi kuma jam'i ne na abkam. Idan ka ce abkan, bebe wanda baya iya magana, kurma wanda baya ji, bebe kuma wanda ke magana, magana ba ta fita a fahimta. Umyun kuma makafi ne, jam'i ne na a'ma. Fahum la yarji'una, sannan ba za su dawo ba. Yanzu idan aka ce mutum kurma ne amma yana gani, za ka samu mu'amala da shi tana da sauƙi, domin za ka mai kwatance da hannu ya gane. Idan kuma aka ce mutum makaho ne amma yana ji, to mu'amala da shi da sauƙi, saboda za ka samu za ka mai magana ya ji ko da baya ganin ka. To yanzu idan aka ce mutum kurma ne kuma makaho ne, to ya za ka yi da shi? Na farko shi ne ba za ka yi kwatance ya fahimta ba dan baya ganin ka. Na biyu, ba za ka yi magana ya ji ba dan shi baya jin ka. To wannan fa shine misalin munafukai. Za ka ga kana ta fama da mutum, da ayar da za ka ja, in za ka ƙarar da Qur'ani ba zai fahimce ka ba, saboda shi ya riga ya makance, ya kurumce. Ayar jinta yake kaman ana buga mai guduma a ka kawai, an takura mai, amma shi ba fahimta yake ba. Shi yasa Allah ya ce maka fahum la yarji'una, ba ranar da zai dawo. To bari ka ji wani misalin a gaba, sai Allah ya ce:
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت.
Na.
والله محيط بالكافرين.
Na Ubangiji subhanahu wataala yake cewa auka sayyibin minas sama. Wannan aurin kamar tana matsayin wa, akwai munawaba na harufai da suke a ilimin Arabiya. Sai ya ce kai kamar dai ka ce ba sayyibin minas sama, wani girgije ne daga sama, girgije kamar hadari, hadari ya haɗu, fihi zulumatin, a cikin shi akwai dufai, wa ra'adun, sannan ga tsawa, wa barqun, sannan kuma ga walƙiya. Yanzu ya kake ji kamar da daddare da damuna a ce an haɗa tsananin hadari, gashi an yi light off, lokacin ba wuta, an ɗauke wuta, ga hadarin nan ya haɗa duhu, sannan ga tsawa ana rantamawa ragaga, ka ji tsawa tana ratsa kanka, sannan ga walƙiya tana zanawa, kaga tayi nan, kaga tayi nan. Ya mutum yake ji a wannan lokacin? Musamman a ce kana bayan gari inda ba gidaje sosai, ai ji kake kamar ma ga ka a hannun wani kawai an kama ka. Abin da kake ji kenan, kana ga to yanzu me zai faru? Ga hadari ya gama haɗuwa, sannan ga duhu, ga tsawa ana ta yi, ga walƙiya ana ta yi, sai ka ji duk ka kiɗi ba abin da kake so kamar ka ganka ga ka a gida. Ga shi ba ka san daga ruwa ne ba wani abu da za a yi. Mafi yawan abin da ya fi faruwa kenan, irin wannan yanayin ya faru ruwa ake, amma duk da haka baka gama nutsuwa ba. To sai Allah ya ce misalin da suke ji kenan su munafikai. Shi yasa zaka gansu yaj'aluna asabi'ahum, suna sanya ƴan yatsunsu, fi azanihim, a cikin kunnuwansu. Sai ka gansu ko ina suna toshe kunne, minas sawa'iqi, saboda wannan tsawawaki da ake. Sawa'iq jam'i ne na sa'iqa. In aka ce sa'iqa, tsawa guda ɗaya ne, ɗaya kenan. Fa aqadathum sa'iqatu wa antum tanzurun. To nan sawa'iq ala zani fawa'il jam'i ne shi da wannan sa'iqa din da ake kawowa. Mina sawa'iqi hadara al-maut, sannan ga masifar tsoron mutuwa. In ka faɗi mutuwa, kamar ya shaƙe ka haka yake ji ko ya daina ganin ka, saboda gani yake ya za a yi kace a mutu. Wallahu muhitun bil kafirin, shi kuma Allah masani ne na ilimi ga dukkan inda kafiri yake, Allah ya san shi. To a nan gurin suka ce sayyidin nan da ake magana kamar wahayi ne yake sauka daga sama. Shi wannan girgizar kamar wahayin da ke sauka ne. Fihi zulumatun, kuma dukkan nan da yake ciki kamar na shari'a kenan, saboda ita shari'a ba ta san kowa ba, ba ruwanta da babba, ba ruwanta da ƙarami, ba ruwanta da mace, ba ruwanta da namiji, ba ruwanta da wannan ɗan wane ne. Duk dokar da ta bi, in dai za a yi hukuncin gaskiya, so ake azantarwa da kowa yake. Wa ra'adun wa barqun, sannan ga gargaɗi, ga kuma hasken da Alqur'ani yake tafa da shi, domin wannan tsawar ai kamar gargaɗi ne, ana ja ma kunne, ka bar kaza, kar ka yi kaza, kaza ya kamata ka yi, idan kai kaza akwai matsala, ga abin da ya kamata ka aikata. To shi yasa ya ji aluna asabi'ahum, su kuma sai su toshe kunnen su, ba su so su ji wa'azi. Ba wai sai mutum ya ɗau hannunsa ya sa a kunne sannan ya toshe kunne.
In dai yana gudun inda ake faɗakarwa, shi kullum baya so ya ji wa'azi, baya so ya ga ana wa'azi, to kamar ya toshe kunnuwansa ne, ko kuma ya zama yana hana mutane su saurara, kar ku ji wa'azin nan, kar ku yarda ku ji abin da ake faɗi. Ma'ana yana toshe kunnuwansu ne, baya so su ƙaru da shiriyar Allah. Sai Allah ya ce wallahu muhitun bil kafirin, Allah masanin kafirai ne a duk inda suke a duniya. Na
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Na sai Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa mana a aya ta gaba, yake cewa ya kadul barqu yakhtafu absarahum. Ai albarqu, wannan walƙiyar ta kusa ta fuske kallon su. Za ka ga ko kai yanzu idan kana tafiya an yi hadari ana walƙiya, idan aka yi walƙiya aka ɗauke sai ka ga kamar ma duhun da kake gani yanzu ya fi na da. Ko kana zaune ne a ɗaki, idan aka ce ba light, ba wuta gaba ɗaya, to sai aka kawo sai kaga haske. Idan aka ɗauke wutar za ka ga kamar duhun da kake gani ya fi na wanda ka gani ɗazu kafin a kawo wutar. To shi yasa idan aka yi walƙiyar nan ta ɗauke sai su ga kamar, sai ka riƙa ganin kamar ai yanzu duhun ya fi na da. Shi yasa sai Allah yake cewa ya kadul barqu yaqtafu absarahum, walƙiyar ta kusa ta fisge kallon su ma su daina kallo gaba ɗaya. Kullama adaa lahum, duk lokacin da ya haska musu mashaufi sai su tafiya a cikin shi. Amma wa idza azlama alaihim qamu, lokacin da ya musu duhu kuma sai su tsaya cak. Sai Allah ya ce walau sha Allah, idan da Allah ya so, la zahaba bi sam'ihim, sai ya tafiyar da jin nasu, wa absarihim, ya tafiyar da ganin su, daina gani kwata kwata, saboda inna Allah ala kulli shay'in qadir, shi Allah mai iko ne ga dukkan komai. Sau da dama zaka samu su munafukai idan ana tafiyar da al'amarin addini, idan ba wani alkhairi suka gani ba to ba sa so ma su rabe ku. Sai idan sun ga alkhairi ya zo, al'amarin ya ci gaba, sai a ce ai muna tare. Amma idan da wata musiba za ta zo sai ga kowa ya jaji. Shi yasa sai wani guri Allah yake cewa wa minan nasi man ya'budu Allah ala haraf fa in asabahu khairun itma'anna bih wa in asabahu fitnatun inqalaba ala wajhi. Sai Allah ya ce khasira ad-dunya wal akhirah zalika huwa al-khusran al-mubin. Akwai wanda yake bauta wa Allah bisa gefe, shi yana a dokane yake bauta wa Allah, ya iya saki jiki yayi addini yayi ibada. Idan alkhairi ya same shi sai ya nutsu da alkhairin, amma idan da aka san haka zai zo wata jarabta ta faru da shi sai ya juya ya ce ni na ma bari, ni na bar addinin ma, ni na bar kaza, ni na bar kaza. Shi ya fi so in dai ya bi Allah to sai dai ko da yaushe Allah ya mai yadda yake so, amma ba za a jarraba shi da komai ba. Idan da wani abu zai faru, ko ya hatsari, ko a mai sata, ko ya rasa kuɗi, gani yake shi ba ga abin da ya ja mai. Ballantana wani ya zo ya ce wane ni fa da ba shi yasa tunda ka fara abin nan nake ta ganin matsala za ta zo, yanzu da kana zaune lafiya gashi nan yanzu daga fara kaza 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 ya faru, ka yi hatsari ko an ma sata ko ka ji ciwo ko hanyar samun abincin ka ta canja, yanzu da za ka bari da ka zauna lafiya. Idan ba shi da zurfin tunani sai ya ɗauka haka ne. Wataƙila da zai je kuma ya bari ɗin sai wata musibar ta zo ta karuwa da ta fita da. Domin ai abin da Allah yake bayarwa nashi ne ba na wani ba. In ya ga dama sai ya baka, in ya ga dama kuma duk biyayyar da kake mai sai ya hana ka ya baka. To shi yasa ba wani dalili da wai shi zai sa Allah ya baka ko shi zai sa Allah ya hana ka. So su wa idza azlama alaihim qamu, idan wata jarabta ta zo al'amura suka duhu sai su tsaya cak kamar ba addinin suke ba. Sai Allah ya ce to walau sha Allahu la dhahaba bi sam'ihim wa absarihim, inda Allah ya so sai ya bar mutum baya bauta mai din, ba kuma ya gani, baya ji, ba shi da ko sisi, kuma ba shi da lafiya. Allah ya bashi a cikin wannan yanayi, ya hana ka lafiya, ya hana ka kuɗi, ya hana ka ido, ya hana ka hannu, ya hana ka komai, ko da yaushe kana cikin bala'i. Amma ko ba ka da ko sisi, idan ka tuna baiwa da Allah ya maka ta lafiya, sai ka ga iya wannan ma ya kamata ka gode wa Allah, domin ba su ya kai ba. Inda ya ga dama bayan ya hana ka kuɗi sai kuma ya hana ka lafiya. Idan kuma kana ga Allah ya baka kuɗi sai kuma ya hana ka lafiya, to da ya ga dama duka zai hana ka. Ba wai ya baka kuɗin da za ka yi maganin, da ya ga dama sai ya ɗora ma cutar, kuma kuɗin da za ka yi maganin ma ya hana ka, sai ka zauna haka.
Amma in ya ga dama sai ya baka ɗaya, sai ya baka lafiya, bai baka kuɗin ma, kuma sannan ba cutar da zaka tunanin ma idan zaka samu kuɗin da zaka yi magani. In ya ga dama kuma sai ya baka cutar, sai kuma ya baka kuɗin da zaka je ka magance. To Allah ya ga dama ya hukunta komai, ko kuma wani lokacin ma ya haɗa ma gaba ɗaya, ya baka kuɗin kuma ya baka lafiya. Saboda me? Inna Allah ala kulli shay'in qadir, shi Allah ga dukkan komai mai iko ne. Sai Allah yake faɗa mana ya ce ya ayyuhan nas, ya ku jama'a. Aka kira mutanen duniya baki ɗaya saboda kar ma a ce ya ayyuhan ladina amanu, mu'minai su ce ai da iya su ake, su kafirai da munafikai su riƙa cewa to ai wannan ba ta mu bace, bari mu bari sai an zo kan mutum. Allah ya ce a ya ayyuhan nas, da mutanen duniya ake baki ɗaya. I'budu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta wa Ubangijinku wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, sannan shi ya halicci waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, dan ku zama masu takawa, dan ku zama masu tsoron Allah. Iya halittar da Allah ya yi ma kawai ya cancanta ka bauta mai, ba wai kuma sai ya maka wani abu ba. Shi yasa Allah ya ce rabbakum alladhi khalaqakum, dan kar ka tambaya ma to me Allah ya ma da zaka bauta mai. A'a, khalaqakum shine ya halicce ku. Iya wannan halittar ya cancanci ka bauta mai. Me yasa mahaifinka ya cancanci kai mai biyayya? Saboda shi ya haife ka. Ya zama cewar ake ganin kamar a duk duniya ba wanda yake da haƙƙin da ya fi nashi a kanka saboda haihuwar da ya ma. To shi kuma Allah shi ya halicce ka kuma shi ya halicci baban. Shi yasa ya ce wallazina min qablikum, da babannin da kakannin da duk wanda ka taba gani a duniya Allah ne ya su. La'allakum tattaqun, dan ku zama masu takawa, ku ji tsoron Allah. Shi yasa kamar yadda muke ta buga misali, duk wanda ya ce bauta mu ko ya ce dole sai ka bar Allah ni ka bi ni, tambayar da zaka fara mai, me ya halitta a jikinka? Ya kamata dai a samu ya maka wani abu. La'alla ya halicci hannunka ne, ko bayanka, ko kanka, ko idanuwanka, ko kafafuwanka, ko shi ya halicci ɗanka, ko shi ya halicci matar da ka aura, ko shi ya halicci babanka. Amma dai haka kawai siddan wala hairan sinkin bakitin ya ganka ba komai, ya ganka da ranka da lafiyarka, ga wanda ya halicce ka ya ce sai ka bar shi ka bi shi. Ai ko ya kamata a ce kowa shi bai ci maganin wannan ba, ya kamata a ce ba a haife shi ba. Wanda ya halicce ka shi ya cancanci ka bauta mai. To bayan halittar kuma a aya ta gaba ana ramba me ya ce yayi mana?
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Na'am, Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Allah fa shine wannan wanda ya shimfiɗa muku ƙasa, ga ta ta zama a shimfiɗe. Duk tafiyar da za ka yi ba za ka je ƙarshen ƙasa ba. Ba za ka iya kawo wanda aka ce gashi duk technology da ake na wannan zamani a ce ai shi ya wuce ƙasar Allah ya shiga wani abu daban, babu shi. Kaddara ka ce ai akwai ruwa, za ka haɗu da teku. To dan ma tambaye ka, ka tambayi su waɗanda suke bincike a ƙasar ruwan menene? Ai ƙasa ce. Duk yadda kogi ya kai da girman shi, in kai ƙasa za ka nemo yashi ne. Shi yashin nan menene? Ƙasa ce. To shi ma ruwan da yana kan ƙasar Allah ne. Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, ya shimfiɗa ƙasa iyakan lanka, was-samaa'a binaa'a, kuma sannan ya gina muku sama. Ga sama nan ya gina ta, sama nan da kuke ganin ta ginin Allah ce. Shi yasa ya ce allazi khalaqa sab'a samawati tibaqa, ya sanya sama guda bakwai, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya har bakwai. To wani zai ce ita ma ƙasar guda ɗaya ce ko bakwai ce? Sai Allah ya gaya muku wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna. Shi ne ya halicci sammai guda bakwai, Ita ma ƙasa misalin wanda samman bakwai nan suke haka ita ba take. Kamar kai ne yanzu sai ka ɗauki wani abu za ka yi kyauta, sai ka ce to ga takalma nan guda biyar, ka ɗauki guda ka ba wani, shi ma wani haka, shi ma wani haka. Ai baka ce wani a bashi guda ba, ka ya ce shi ma haka. Amma tunda na farkon nan ka ce a bashi ɗaya, shi na gaba shi ma me kake nufi? A bashi ɗaya. Shi yasa ya ce wa min al-ardi mislahunna, ita ma ƙasa haka take, ma'ana guda bakwai ce kenan. Yatanazzalu al-amru bainahunna wa sama'a bina'a wa anzala minas sama'i ma'an. To ba fa nan iya abin da Allah ya tsaya ba. Da ya kamata wanda zaka bauta mai idan shi bai halice ka ba, to ya zama shi ya kasa ko iya ta garin ku. To bai yi ba. Saman nan ma ko iya ta gidan ku ba shi yayi ba. Sannan kuma ya saukar muku da ruwa daga sama. Allah ne yake ruwa. Duk ilimin mutum in ya rubuta littafi ya kai mujalladi 100, ka tambaya ya taɓa yin ruwa ɗigo ɗaya? Ko shi ne allama ne, ko shi ne Hafiz ne, ko shi ne shek ne, ko shi ne daktawa ne, ko shi ne profesa ne, an ji eh babban mutum ne yana da ilimi, amma ka tambaya ya taɓa yin ruwa? Kenan shi sai dai ya ce abi Allah, ba dai ya ce abi shi ba shi, tunda shi bai taɓa yin komai ba. Wannan ilimin ma ai Allah ne ya so ya bashi, wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Duk ilimin nan Allah ne ya ga dama ya gutsuro kaɗan daga ciki ya bashi. Ko da ku shi ne wanda ya fara kirkiro wannan ilimin, sai Allah ya ga dama sannan zai kirkiro. Da Allah ya ga dama sai ya toshe kwakwalwar, ya gama tunaninsa, wallahi sai dai ya ga wani yana yi. Sai dai wani ya kirkiro ya ce ai kaza za su ce ai ko haka ne. A ce a to kai yanzu me ya kamata a yi daga nan? Ya ce to ina zuwa. Ya tsaya yi tunani, ya yi tunani, ya ce to ko ya za a yi? Sai wani ya kara cewa ai kaza, sai ya ce ai ko haka ne. Ma'ana shi ba zai iya yi tunanin ba, sai Allah ya yi da sannan zai tunani. Fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. Sannan ya fitar daga wannan ruwan da yake yi na daga 'ya'yan itatuwa arziki ne a gare ku. Yanzu dan Allah akwai yankin da wannan azumin da ake suna cikin bala'i saboda mai ba ruwan sama. Yanzu da Allah zai riƙe, ya riƙe ruwansa, wane ne ya isa ya yi ruwan da ba na Allah ba? Wane ne zai yi? Faman ya'tikum bima'in ma'in, qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawran faman ya'tikum bima'in ma'in. Inda Allah zai kafar da ruwan shi, wani zai ce ai za a sha na ƙasa, ba sai da na saman ake samun na ƙasa ba. Idan da na ƙasan zai tsaya, Allah ya ga dama na saman zai tsaya, ya ga dama ya janye na ƙasa, to sai ka sha wanne? Yanzu ka taɓa gani, yanzu ko batun wata da ake yi, a ce ai ga Eva, a Faro ne wannan, Baltic ne wannan. Da Allah wannan ruwan na Allah ne aka ɗauka aka sa mai sinadarai da chemical ko nasu suka haɗa? Na Allah ne suka ɗiba. Inda Allah zai ɗauke nashi, su za su iya sina su? Ba za su iya si ba. Dole sai dai me na Allah nan dai dole dai shi ne. Duk lokacin da ka kira a zo a tona maka bohol, idan aka haka kamfanin da yake tona bohol din ana zuga su, ai sun iya bohol, sun iya tona, sun iya kaza. In suka haka idan gurin ba ruwa, sai dai su ce to a matsa can watakila a samu, ko kuma za a samu a can. Me yasa ba za su yi ruwan ba? Ai da sai su ce to bashi kawai, bari mu haɗa ba naka. Amma me sai dai a ce a je guri kaza za a samu, wai nan babu, Allah bai ga dama a samu a gurin ba. Fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. Duk wannan 'ya'yan itatuwan da kake gani, kankana, watermelon, tufa da ake yi, wannan apple, a zo a kawo inabi, wannan grapes, da dukkan abin da zaka gani, masara, shinkafa, a kawo maiwa, wake, duk gaba ɗaya daga ruwan Allah Allah ya tsarar da su. Da Allah zai bar ruwan shi na shekara ɗaya, wallahi da ka sha mamaki, da ka ga yadda abinci zai koma, da ka ga daga ina za a kawo abincin, ya za a yi noman. Ko noman rani da ake yi, ba ruwan Allah ake yi ba zuwa ba. Idan da Allah ya ce to kar ka taba mun ruwa na yi naka, da Allah noman rani zai yi? Sai dai ka bashi, ka yi lambu, ka yi gona, amma ruwan Allah kake ɗauka ka je kai bar ruwa. Fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. To tunda duk kun ji wannan abin gaba ɗaya, Allah ya gama kawowa, kun gane matsayin shi, sai ya ce to ku tsaya ku ji, akwai abin da kuma ba na so. Ga wani abin da zai biyo baya, hani ne Allah yake kai tsaye, ba wai zabi ya baka ba, hana kai ke. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Allah ya ce kar ku yadda ku sanya min kishiya. Gani ni duk da nai maka wannan abin, ga wani wanda bai maka komai ba kuma ka ce za ka haɗa ni da shi ka bauta mana, ya ce kar ka kuskura kai wannan, ba da su. Shi yasa Allah ya hana mu gaba ɗaya. La ce annahiya aljazima tajzimu fi'l al-mudari, taj'alu fi'l mudari marfu'un Majzumun bi hasfin nun wa alamatu jazmihi hasfin nun li'annahu min al-af'al al-khamsa, wal wawu wawu al-jama'a. Wannan wawu din shine fa'ili, damirun ne muttasilun mabaniyun ala sukun fi mahalli rafa'i fa'il. Ana hana ka ne, nahiya ce, ba a yadda kai ba, karka kuskura ko da wasa kai. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Andad jam'i ne na niddu. In aka ce niddu shine kishiya. Kamar misali, ga wani yadda za ka mai wani abu, haka kuma za ka yi wani. Kamar a ce kana da mata biyu, yadda za ka yi wannan kaza, ka bata abinci, ka yi mata sutura, ka raba musu kwana, haka za ka yi wannan. To shi Allah ba a raba shi da kowa, domin shi kaɗai ya yi ka, shi ya yi duniya, shi ya maka komai. Allah ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata wa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun, la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Idan da da wani Allah bayan Allah, da barna ta faru a bayan ƙasa. Sai Allah ya ce yau za a yi ruwa kuma shi sai ɗaya Allah ya ce ba za a yi ba. Mu ga yadda za a yi. Me kake gani gari idan aka ce suna da sarki biyu? Ana rigima, wannan yana shi ne sarki, wannan yana shi ne sarki. Sai wannan ya ce a yi kaza, sai wannan ya ce ba za a yi ba. Sai wannan ya ce na baka gida, sai wannan ya ce na ƙwace. Sai wannan ya ce an baka fili kai kaza, wannan ya ce ba za a bayar ba, an fasa. Sai su ta rigima, ana zub da jini. To da sai Allah ya ce a yi ruwa, sai wani ya ce kai, ba za a yi ba. Saboda mai shi ma Allah ne. Sai Allah ya ce rana ta fito yau ta gabas, sai wani ya ce ta yamma za ta fito, mu gani. Sai Allah ya ce a'a, ruwa ya zo yau ta kudu, wani ya ce ta arewa za a yi. Ko a ce damuna ta tsaya a watan 5, wani ya ce sai an kai na shida. To duka wannan, ko Allah ya ce wani zauna lafiya, ɗaya ya ce ni na ɗora ma ciwon kai. Ko Allah ya ce a su wani za su tafiya, za ku je lafiya, shi kuma ɗaya ya ce sai kun yi hatsari. Duka wannan zai iya faruwa. To sai Allah ya ce fala taj'alu lillahi andada, kar ku sanya wa Allah kishiya, saboda shi kadai shi Allah fa'alun lima yuridu ne, abin da ya ga dama yake. Shi la yus'alu amma yaf'al, ba a tambayar shi akan abin da yake. Ka ce wa Allah me yasa kai kaza, ba a. Wa hum yus'alun, su mutane su ake tambaya. Dan adam ne zaka iya ce mai wane eh, me yasa kai ko kai kaza? Amma shi Allah shi ne ya ga dama ya ce kai sallah biyar a wuni, ba ka tambayar cewar wai me zai karu da shi in kai sallah biyar ko ba kai ba. A'a, shi ne ya ce ka yi ba, kai kake da kanka ko ya isa da kai. Yanzu ko babanka akwai abin da in ya sa ka ba sai ka tambaye shi ba. La'alla kawai ya ce wani zauna a nan ina zuwa, sai ta ji ba sai ya fito ya ce a yanzu kana nan tashi ka je. Ba za ka ce ba me yasa ka zaunar da ni ba, saboda me ya isa da kai, shi yasa ya ce maka zauna. Yanzu babanka da ya yi gidanku a unguwarku aka haife ka a nan, ka tashi ka girma ka ce baba me yasa ka gida a unguwar nan? Eh, shi yasa Allah ya ga dama ya ce aikin haji in za ka yi sai ka je maka. Kar ka ce me dalili, yin ka aka yi ko kai kai kanka, an isa da kai ne ko ka isa da kanka? Sai ka ji dalilin. Ka tambayi babanka ka ce me yasa ya auri babanka, ka ce baba ina da tambaya. In ya ce to ina jin ka, ka ce wannan baba ta hawa ya ce ka aure ta. Zai ce a yaro dama haka kake. Zai fara tambayar ka ya ce dama haka kake, lallai zamani ya lalace. Sai ga ya dora hannu a ka, sai gidan abokin shi ya ce wane, wai wane ne ke tambaya ta, ka san me ya ce? In ya ce a wai baba sai yake tambaya me yasa na aure ta. In abokin yana tsaye ne sai ya samu guri ya zauna, ya ce bari mu huta tukuna, wani me kace? Saboda me? To shi yasa shi Allah ba a tambayar sa ce wai me yasa yayi kaza. Wa hum yasaluna, dan adam kawai ake tambaya. Kamar azumi yanzu, duk da dai ana ta ƙoƙarin fito da hikinkimu na yin azumi, amma ba ka da yancin wai sai ka tambayi Allah me yasa ya ce azumi. Yanzu wannan azumin da kake ganin ana yi, wallahi idan da ba dan azumin nan ba, akwai wanda har ya zo duniya ya mutu ba zai san in an ji yunwa ne ake ji ba. Idan aka ce ya ba wa waɗanda ba su da abinci abinci, zai ta tunani ya ce to su me yasa ba su da abinci? Saboda me? Ya taso gidan arziki ne, haka zai gama rayuwarsa da arziki, shi Allah bai mai alƙawarin zai talauci ba. Akwai wanda gidansu ba a taɓa wayar gari ba abin da za a ci ba. Kullum sai dai ya ga abinci an dafa an ci har ya lalace na safe daban. Inda wani abokin shi zai zo ya ce wani ayyo gidanmu bai abinci ba, zai ce to me yasa ba ku dafa ba? Ya za a yi ku zauna ba abinci? Saboda bai san ana rasawa ba. Amma idan ya zauna launi ɗaya, Allah ya ce a yi azumi. Idan ya yi azumin nan yauni ya ji yunwa da kyau, in an jima idan aka ce mai wani a fidda zakka a ba wanda bai da shi, saboda in ya ji yunwa ba shi da abinci akwai matsala, zai tuna azumi ya ce eh haka ne, ni ma na taɓa jin yunwa wata ran da na yi azumi. To shi kenan sai ya ɗauka cikin ruwan sanyi kawai sai ya bayar.
Shi yasa Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Muna da sauran lokaci? Lokaci ya kure ko? Ina ganin ya kamata sai mu dakata a nan saboda yanayin gari ma da nake ganin kamar hadari yana zuwa. Sai mu dakata a wannan rana da muka gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, rana ta Asabar, kafin idan Allah ya kai mu zuwa gobe mu dora daga inda muka tsaya. Yau mu tsaya aya ta 23. Allah ya kara mana lafiya, Allah ya ba mu ladan wannan ibada da muke yi, Allah ya ba mu ladan wannan aiki da muke, da masu karatu da masu sauraro, Allah ya haɗa mu a ladan baki ɗaya. Malam shi ko babanmu da yake wannan masallaci liman, Allah ya kara mai lafiya, Allah ya albarkaci zuriyarsa, Allah ya karo ci gaba, Allah ya albarkaci bayansa. Shi kuma Alhaji shi ma da ya wannan masallaci, Allah ya kara mai lafiya, Allah ya kara mai arziki. Dukkan masu hidima a wannan karatu da muke, da masu sauraro da masu ji, da waɗanda suka assasa wannan karatu, Allah ya kara musu lafiya, Allah ya karo arzikinsu. Wanda suka sa dukiyarsu a ciki, Allah ya mayar da fiye da abin da aka kashe. Allah ya kai saƙon inda ma ba mu tsammanin zai je ba, domin mu yanzu muna karatu ne a nan, amma Allah kaɗai ya san inda zai tsaya. La'alla ya tafi inda mu tunanin mu ba bai je gurin ba, sai ka ji an kira daga wata ƙasa da yana faruwa, sai a ce ai muna jin abin da kuke. Allah ya saka da alkhairi. To Allah ya mana haka, Allah ya sa wannan ya zama silar mutane su ƙara zama mutanen kirki. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, inda mai tambaya sai ya Na'am, to ba bismillah.
Ina da wani tambaya. Wani mutum ne muna tare da shi.
Na'am.
Sai ya ce mana kamar ya yi riga.
Na'am.
Ya yi sallah.
Na'am.
Sai na ce mishi
Na'am.
kai ba ɗan
Na'am.
Wanda ya sa ni ba ni ya zo yau. Malam ya mana.
Gaskiya ne. To baba yana tambaya, wani bawan Allah ne ibtila'i ya faru da shi, domin jarrabawa ce ta bakin ciki. Kana zaune da musulmi kaga wani dalili ya sa ya fita daga musulunci. Ya ce suna zaune da shi kawai sai ya rida ya bar musulunci. Shi kenan sai baba ya ce mai ai kai yanzu ba dan uwanmu ba ne. Shi da sai yake ganin wai me yasa zai faɗa mai haka? Yana da yancin da zai faɗa haka ko da cikin Alƙur'ani. Domin idan ka je Suratul Hujurat, sura ta 49, daidai kan aya ta 10, Allah yana cewa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Su mu'minai inda suke yan uwan juna ne, ku gyara tsakanin yan uwantakar ku. Kenan kana ganin cewa wannan imanin shi ya mai da ku kuka zama yan uwa. Tunda yanzu ya saki layi, to baka buƙatar ya zama cikin yan uwanka domin zai iya cutar da kai. La'alla a yi amfani da shi ma a kawo addinin ka cikas, ko a zo a kawo wasu matsaloli. Shi yasa sai ka faɗa haka, wanda kuma wataƙila wannan dalilin ma ya sa shi ya je ya yi tunani daga baya, Allah ya shirye shi ya dawo ya zama addini, ya zama wato ainihin yana bin addini na gaskiya. Wannan shine a taƙaice insha Allah. Allah ya shirye shi, Allah ya dawo da shi kan layi. Na'am. Ba mai tambaya sai mu dakata a nan, sai mu kulle baki ɗaya. Allah ya kai mu gobe. نعم. ربنا أفرج علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان
آمين.